She jama'a, ƙarya ake yi? Aka ce wannan yarinya wai ta kashe kanta dalilin wannan saurayin nata, wai iyayenta za su yi mata auren dole, sai ta kashe kanta. So saurayinta ya zo ya tona asiri. To amma kafin in sa muku wannan bidiyon ku ji abin da shi ya faɗa, to kai ka sani fa, wala kana can kana shan zagi a comment. Daga masu tsine wa iyayenka, sai masu cewa shege, matsiyaci, baka da ko sisi, sai mai cewa wani ma ce yake kafa abin da ta ajiya mata gwajin ciki, wani cewa yake kai ɗan iska ne, kai maganganu ne ga sanan iri iri. Billahi lazi, duk wanda ya biyo media yana ruwa. Shi yasa idan ka ga labari, to kakkai sauran yadda da abin nan. Idan ka ga bidiyo a media, to kakka yadda da shi, domin akwai AI, akwai kuma na ƙarya, akwai masu yin editing, akwai masu gutsara jona. So ku saurara ku ji bayanin da
To son ba haka ba ne. Wannan magana ita ce garanti. Ba wani wanda ke son Hauwa, ni kaɗai ne, kuma ba wanda zai ba ita, ni kaɗai ne. Sunana Abubakar Tukur.
Abubakar Tukur.
Ana man inkiya da Sadiq na Hauwa.
Sadiq na Hauwa. Ya kake da ita wannan yarinya mai rasuwa?
Ina son ta kuma tana so na.
Ita ce budurwarka kenan?
Insha Allah.
To mun ga wasu labarai na cewa ta rasu ne sakamakon ana son a yi mata auren dole. Me za ka ce dangane da haka?
Gaskiya babu wanda ya taɓa nuna cewa ga wanda za a bata.
Kenan kai ne dai saurayinta kuma baka san kana ƙasashe da wani ba?
Eh, ƙwarai kuwa, ni kaɗai ne.
Menene, akwai wani ɗan sa'in sa taɓa haɗuwa ta taɓa haɗa ka ita a cikin 'yan kwanakin nan?
A'a, ba abun da ya haɗa ni da ita.
Ka ɗan fahimci cikin 'yan kwanakin nan tana da wata damuwa haka?
Eh, na fahimci tana da ƴar damuwa. Nike tambayan da dai take ce man, "Na Hauwa, kamar ka daina so na kamar yadda kake so na baya." Na ce mata ba haka ba ne ba.
Mahaifinta na sai haɗa ta da wani. Kai ka ga rubuce-rubucen? Kana Facebook ne?
Eh, na shiga na gani, amma kuma ba haka ba ne ba.
Ka yi comment cewa kai dai baka san kana kashe da wani ba kuma baka
Ai ni kashe ma wayan ne. Yau ne ma kawai, jiya ma da aka abun nan ɗina, na ce to bari in buɗe wayar akan hakan. Amma gabaki ɗaya kashe ma wayan ne saboda ban son wani duk kira da za a yi.
Menene kiranka ga sauran duk waɗanda suka ga wancan abubuwa na baya?
Duk wanda ya yaɗa wannan abu, muna mai Allah ya isa akan hakan, saboda bai da niyyar yi mata auren dole. Kawai dai ƙaddara ce ta Ubangiji, Allah ya riga ya gifta. Maganar da zai faɗi, to mu ya kamata a yi believing da maganar mu, saboda mu ke tare da ita, mu muka san meye damuwarta, ba dukkan wasu mutane ba, saboda dama akwai masu ɗauka da yawa, wannan zai ce kaza, wannan zai ce kaza. To son ba haka ba ne. Wannan magana ita ce garanti. Ba wani wanda ke son Hauwa, ni kaɗai ne, kuma ba wanda zai ba ita, ni kaɗai ne.
Ina mai neman jarin naira 800,000 zuwa naira miliyan 3? To ga dama ta zo da zaka samu jari ba tare da ka sa ko sisi ba. Ga dama ta zo da zaki samu jarin kuɗi na naira miliyan 3 ba tare da kin sa ko sisi ba, ko ba komai zaki ba. Abin da ake buƙata kai shine liking sau ɗaya a rana. Kun ga wannan bishiyar, ita kaɗai ake so ka zo ka dangwala sau ɗaya, ka danna liking kamar yadda ake liking a Facebook. Idan ka yi liking, ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe kamar yanzu. So don haka wannan shine aikin da za ka yi. Kuma wannan project ne ya fito daga ƙasar South Korea. Sannan yadda kaga ana yin chatting a WhatsApp, shi ma haka ake yin chatting. Amma shi WhatsApp ba a tara coins, shi kuma wannan akwai coins da ake tarawa. To wannan coins din ne zan nuna maka yadda zaka canja wannan coins din idan ka tara shi ya koma dala, daga dala ya koma zuwa naira ko sefa. To da farko mu je zuwa ka tafi cikin Play Store. A ku dakata, ka tabbatar da ka danna sharing, domin mutane ba su san sharing. Ni mutane suna ban mamaki. Ka danna sharing domin mutane su gani, kai liking kuma kai following din account ɗina. So muddin kana so ringa kawo domin ina kawo abubuwan da zaka samu kuɗi. To farko ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan na Berry Chat. Bayan ka rubuta, kai downloading din shi. So ga screenshot hoto na ɗaya, a rubuta one, number one. A can ƙasa ga rubuce rubuce a ƙasa, an danna, an sa OK. Wadanda kaga OK ɗin nan, to dangwale wadan OK ɗin nan. Screenshot na biyu, ka danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka sa sunanka. Amma fa ka sani ko ki sani, sunan da ke jikin ID card ɗinka zaka sa, domin akwai KYC, akwai verifying. Sunan da mene jikin ID card ɗinka, kar ka canza suna. Sai na bakwai, screenshot na bakwai, ka sa sunan banza, nickname, username, duka sunan banza ko ma wani iri ne, suna haɗe da number, ba asalin sunanka ba. Sunan kamar misali sunanki Jamila, to ila na ce miki Jamie 1 ko Jamie 2 ko Jamie 3 suna, ko kuma Kanzuwa ko Wawiya 2 ko 1. So wannan da shine. Sai screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, na ƙarshe kenan, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, ma'ana wannan invitation code ɗina zaka sa, suna na zaka sa wadan Cizo 12.
Ma'ana Chizo 12, C ɗin farko babban letter, Chizo 12, wannan zaka rubuta. Amma fa ka sani, idan ka san ba za ka ringa danna wannan bishiyar ba, to kaka sa sunana, nemi sunan wani ka sa, domin kaka zo ka sa a kulle min account ɗina, a ɗauka na yi gayyata na ƙarya ne. In dai ka san kuma abin da nake son gaya mutane, ina yawan kawo muku abin da za ku samu kuɗi, mutane ba sa son dannawa. Ƙarshe sai ga mutum ya zo yana zagi na cewa na bashi wahala, ni makareci ne. Ni ba makareci ba ne ba, domin ka buɗe baka danna abin da nace kai ba kai ba, to ta ina za ka tara? In dai ka san ba za ka yi ba, to ka buɗe. Amma ana so kullum sai ka zo ka danna. So wannan dai shine aikin ka. Sai wannan akwatin gashi na lucky box, shi ma ana samun coins. Za a ce ka kalli talla na 'yan sakanni a baka coins. Wannan shine zuwa Disamba, ƙarshen wannan shekara, za a yi launching din wannan project din, za a fara kuma KYC. Dan haka in baka da wannan, kai ƙoƙari ka shirya. Sai na ƙarshe, duk wanda ya san yayi project na Interlink, to Interlink fa ana saidawa. Kai ƙoƙari ka je YouTube, ka je ka kalli bidiyo yadda ake KYC, ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, ka kalli bidiyo, sai ka KYC kai, sannan ka rubuta yadda ake migration. Bayan ka yi migration, kai converting din coins ɗinka ko kai staking. Shi na gama aiki na. Daman na gaya muku na cin idan na kawo muku abu sai an kai ƙarshe har inda zaka cire kuɗinka. So yanzu haka akwai wanda sun sayar da nasu miliyan 1, wani 200,000, wani 400,000, wani 300,000. Na gama aiki na. Kuma dama na ce bana son ko sisi. Yauwa, sai an jima. Ku yi tabbatar da kun yi liking, kun yi sharing, kun yi following.